Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Halittar Allah Ce, wallafar Ruqayya Ibrahim Lawal. Hajiya Hasina na barin gida ta miƙe hanya sosai. A maimakon ta nufi station ko gidan rediyo, sai ta dirfafa cikin gari. Gidan ƙawarta Kulu mai adashin sharri da yake awa 2 baya kenan da suka yi waya da ita. Ta shaida mata cewa ƙarfe 12 na rana su Gumush za su zo karɓar kuɗin aikinsu, don kuwa sun dawo. Mintuna 20 ne suka kai ta cikin ƙofar Atiku da yake a unguwar gidan Kulin yake, sai da ta shiga da motar ta har cikin lungun su, sannan ta faka nesa da gidan kaɗan. Ta fito cike da nishaɗi, hannunta riƙe da katuwar jakarta, ta ƙarasa gidan a ƙafa. Sallama ta yi a ƙofar gidan ba tare ta jira an amsa mata ba, ta faɗa ciki kai tsaye tana faɗin, "Ina kike mai adashin sharri?" Da murna Kulu ta fito daga ɗakin tana cewa, "Gani nan hajiyata, aiki ga mai ƙare ka, mu shiga daga ciki." Murmushi ne kwanciya a fuskar hajiyar, ta nufi ɗakin ta tana yi wa Kulu mita. "Gaskiya Kulu, ki canja wannan bakin gida haka. Yanzu a ce duk kuɗin da kika samu kina zaune a cikin wannan bakar shirya, wai dan bala'i ko mota ba ta shigowa lungu sai dai ya ajiye ta a wani wurin." Mita take ta yi har suka isa cikin ɗaki. Kulu bata ce komai ba sai dariya take yi. Maimakon ta tanka Hasina a waccan maganar, sai cewa ta yi, "Hajiya, ga sunan gaki." Ta nuna su Gumush da suka bararraje akan ya galgalallin kujerun falo. Da ƙyar Hasina ta iya zama akan kujerar, sai da Kulu ta ɗauko mata filo ta ɗora, sannan ta zauna a kai. Tana kallon su Gumush da murmushi akan fuskarta. Gumush ne ya ce, "An gaida hajiya mai yawo da kuɗi, nerori ba su wuya ga hannunki, ga mu mun taho, an ce kina neman mu." "Kwarai da gaske, kun yi min aikin da na ji daɗi sosai. Tun shiga ta gidan Alhaji ba a taɓa faranta min rai irin na yau ba. Don ko kun kawar min da dodon da na tsani gani a duniya. Yanzu ku faɗa min nawa ne ladan aikin ku?" Wata uwar shewa Gumush da yaransa uku suka buga, sannan ogan nasu ya ce, "Ai hajiya, ki dai kwatanta kawai, mun san zaki mana adalci." Murmushi kawai Hasina ta yi, ta buɗe jakarta, ta ciro bandar ɗin 'yan dubu guda uku ta ajiye musu a gabansu. Ihu suka fara yi suna godiya. Gumush ya sauran kwashe kuɗin ya miƙe yana faɗin, "Ku taso mu tafi, sai mu shegu, yau sai mun addabi kowane ƙaramin ɗan iska da ke yankin mu." Suna gama faɗa suka yi gaba har sauran suka fice. Gumush ya dawo daga baya ya ce, "Hajiya, mun gode sosai, ko gobe aka samu wani aiki irin wannan ko ma wanda ya fi shi, kar ki ji komai, ki kira mu, za mu yi miki shi successful." Ya faɗa wai shi a dole ya iya turanci. Da gama faɗin haka ya juya ya bar ɗakin. Kulu kuwa jikinta har bari yake yi ta ga an ajiye mata nata kuɗin. Gajen haƙuri ta yi ta ce, "Hajiya, ni fa ina nawa?" Dariya Hasina ta yi ta ce, "Matsala ta da ke kenan abokiyata, gajen haƙuri. To ga naki." Ta faɗa a lokacin da ta zara hannu a jaka ta ɗauko 200,000 ta bata. A raina ta kalli kuɗin ta ce, "Haba dai Hasina ta, waɗannan aikin san sun min kaɗan, ko su sun fi ni samu fa. To ai sun fi ki shan wahalar aikin." Ta mayar mata da zance. Ita kuwa cewa ta yi, "A'a fa hajiya, kin san inda na je na samo su? Sai fa da na yi tattaki har tsakiyar gari na lalubo tatattun 'yan daba sannan na ba su aikin." Gyaɗa kai Hasina ta yi da murmushi a laɓanta ta ce, "Ina mota ta sun kawo miki?" Mukullan ta miƙa mata ba tare ta yi magana ba. Ta ce mata, "Riƙe su a hannunki, ki ɗauki motar ki ƙara, na baki ita halak malak. Sai dai idan aiki na ya tashi zan rinka amfani da ita." Ihun murna Kulu ta saki sai ta gama murnata da godiya, sannan ta ce, "Ni kam hajiya, Alhaji Munir fa ya san shegen ɗan nan ya ɓace kuwa?" Wata shewa Hasina ta yi ta ce, "Ina fa ya sani, ai na hana kowa ya faɗa masa, kuma ni ma ban faɗa masa ba dan bana son ya taho ya ɓata min ranar farin ciki na. Kin san yau dole in yi kwanan farin ciki." Ta ƙara zancen da fara'a. Kulu ta ce, "Kai, gaskiya sai yanzu nake ganin ba mu kyauta ba, dan yadda Alhaji ke son ɗan nan yana iya haukacewa fa idan ya rasa shi." Miƙewa Hasina ta yi tana jin wani uban tsaki tare da faɗin, "Ke matsalar ki kenan wallahi, to ni kin ga tafiya ta, idan kina jin tausayin sa sai ki je ki dawo da shi." Tana gama faɗin haka ta wuce. Kulu na lallashin ta bata ko saurare ta ba. Ta faɗa motar ta ta wuce station ta kai report don kare kanta daga zargi. Daga nan ta wuce kafafen yaɗa labarai ta kai rahoto, sannan ta wuce gida. Bawan Allah Abdul kuwa a haka ya wanzu yana tafiya a cikin jeji har shuɗewar wasu sa'o'i ba tare da ya haɗu da kowa ba. Zuwa lokacin yunwa ta gama cinsa, ya rasa abin da zai ci. Don haka ya shiga tsince-tsince a ƙasa. Duk wani abin da ya gani a ƙasa mai kama da abinci ɗauka yake ya kai baki. A haka ma da ƙyar ya samu wasu ruwan kududdufi ya ɗiba ya sha. Tafe yake a hanya tun yana kuka har hawayensa suka kafe. Ya rasa wane ne ya masa wannan ɗanyen aikin, duk da cewa shi ƙaramin yaro ne, amma babu wanda ya fara zargi a ransa bayan mammansa. Yana ji a ransa.
Da saka hannunta a jefar da shi da aka yi. Idan ba ita ba, waye isa ya shiga ɗakinsa har kan gadonsa ya ɗauko shi ya fito da shi daga gidansu? Haka ya ci gaba da tafiya har dare ya riske shi. Ya kwanta a nan cikin tsakuyoyi yana tunani kala-kala. A cikin ransa cewa yake, Allah sarki ne, yau ina haɗaɗɗen gado na, gani kwance babu ko shimfiɗa. Abinsa ne ya faɗo masa a rai. A take ya shiga tuno ranar da suka rabu na ƙarshe a daren ranar da zai yi tafiya zuwa Kwatano. Ya zaunar da shi suna hira. A cikin hirar yake cewa, Abdul ɗina, gobe tun da safe zan yi tafiya, ka kula da kanka sosai, ga mamanka nan za ta sa a dinga kulawa da kai ita ma. Ka yi mata biyayya, ka mai da hankalinka ga karatu. Idan zan dawo zan kawo maka kayan daɗi. Sannan bayan na dawo za mu koma asibiti a duba min kafafuwanka kaji. Yanzu dai me kake so in taho maka da shi? Gyaɗa kai yayi ce, abu mai daɗi da kuma kyawu. Abdul na zuwa nan a zancen zuciyarsa ya share hawayen da ya gangaro masa ya rufe idanuwansa. Nan take barcin wahala ya yi awon gaba da shi. Bayan kwanaki 2 da batan Abdul, Alhaji Munir ya dawo gida cike da farin ciki da sa ran zai ɗora idonsa akan tilan ɗansa. Don ko ya jibgo masa tsaraba mai yawa. To sai dai me, yana dawowa gida ya tar da mummunan labari wanda ya tarwatsa tunaninsa da farin cikinsa baki ɗaya. Ya shiga tsananin tashin hankali da damuwa da ruɗewar ƙwaƙwalwa. A ranar bai samu rintsawa ba, zuciyarsa cike da zargi. Washe gari ya tara dukkan mazauna gidan ya shiga tuhumar su akan ya aka yi ɗansa ya ɓata. Sannan me suka yi bayan ɓatarsa, me yasa ba a faɗa masa ba? Babu direba ne yayi karab ya ce, tun shekaran jiya da ya ɓace muka so faɗa maka, amma Hajiya ta hana mu sanar maka, ta ce wai za ta nemo shi kafin ka dawo. Juyawa ya zuwa ga Hasina yana tambayar ta cike da tuhuma. Nan take idan ta ya kawo ruwa, ta yi raurau da ido cike da damuwa ta ce, dama ni bana son a ɗaga maka hankali ne, shi yasa na ce kar wanda ya faɗa maka, amma dai na kai rahoto a. Bata samu damar karasawa ba saboda saukar wani gigitaccen mari da ta ji a kuncinta. Cike da mamaki ta ɗago idonta da take gani dishi-dishi, ta sauke su a fuskar Alhaji Munir da yake tsaye cikin ficewar hayyaci. Mamaki ne ya rufe ta yayin da Alhaji ke tsaye cikin ficewar hayyaci. Shi kansa bai sanya aka yi ya mare tan ba, sai dai bai damu da hakan ba. Ya hauta da masifa a gaban 'yan aikinta, faɗi yake, kin san abin da kika aikata min ko? Ina hankalinki da wayanki suka tafi? Tilan ɗana kuma amana ta ya ɓace amma baki faɗa min ba. Ya ma aka yi har kuka bari masu garkuwa da mutane suka shigo cikin gidan nan suka ɗauke min gudan jini na? Ganin Alhaji ya rufe ido yana ta surfawa matarsa masifa cikin wani irin yanayi da basu taɓa ganin sa a ciki ba, yasa duka ma'aikatan gidan suka silale daga wajen kafin ya juyo kansu. Dan ko da wasa basu taɓa ganin ko jin yayi wa matarsa ko da tsawa ba. Sai ga shewa har da mari, dole abin ya bawa mutane tsoro. Lokacin da labarin batar Abdul ya riski 'yan uwan Alhaji da mamansu kuwa, Misbahu da Hajiya Inna sun shiga damuwa matuƙa, yayin da su Biliya, Sani da Bello da Sunusi suka ji tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Labarin ya musu daɗi sosai, dan ko abin nema ne ya samu, matar falke ta haifi jaki. Sai dai sun ɓoye wannan murna a ƙasar ransu, dan kuwa duk kokon tanka baka isa ka gano wannan ɓoyayyen murnar tasu ba. Idan ka gansu za ka rantse da Allah sun fi Alhaji Munir ɗin shiga damuwa. Har gida suka je masa jaje, sannan su kansu mutane kan zo har gidajensu don su yi musu jajen batan yaron ɗan uwansu. Mutane ba sani ba cewa murna ya kamata a taya su ba jaje ba, don kuwa murna suke yi yanzu. Abu ɗaya ne ya rage musu shine su kawar da ƙaninsu don su mallake dukiyarsa. Sai dai fa har yanzu da sauran rina a kaba, kuma har yanzu tsugunne bata ƙare ba, wai an sai da akuya an sayi kora. Domin koda sun kashe shi za a raba gado, kuma dole za a ajiye ma yaron dukiyarsa har a gan shi, tunda ba a da tabbacin ya mutu ko yana raye. Suna cikin wannan damuwar ne suka hau teburin shawara bayan sun haɗa a gidan Hajiya Inna. Yaya Biliya duk ya fi su ɗaukar zafi, don haka ya kada baki ya ce, ba abin da ya fi kyau sai mu mai da hankali mu nemo yaron nan mu kashe shi tun kafin wankin hula ya kai mu dare. Don ko wannan aikin namu shi ake kira tufkar makaho ta gaba ta baya na warwarewa. Sani ya saki ajiyar zuciya ya ce, gaskiyar ka yaya, dole sai mun yi da gaske tunda aikin namu a sirrance muke yin sa. Yanzu dai a gani na mu haƙura mu ci gaba da biɗar yaron kawai, tunda yanzu Munir ɗin a hannun mu yake, sai yanda muke so muke yi da shi. Sunusi ya gyaɗa kai yana faɗin haka ne kam, sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Da haka suka ci gaba da tattaunawar su har zuwa wani tsawon lokaci. Musbahu na daga gefe yana kallon su, duk da baya jin me suke tattaunawa, amma ya san ba alkhairi suke kullawa ba. Bai ce da su komai ba sai fatan shari'a da ya bi su da ita. A can gidan Alhaji Munir kuwa, bayan sabanin da suka samu shi da matarsa, ta bi shi har ɗaki ta lallaba shi tare da bashi haƙuri, kuma ta nuna masa bata damu da marin da ya yi mata ba. Da haka ta shawo kansa ya yarda da ita. Sannan ta sanar masa ta kai report ɗin batan Abdul a police station. Ya bata haƙurin marin da ya yi mata, ta kuma yafe masa cike da sakin fuska ta ce, babu komai mijina, na sani kama ni ne a cikin zafin zuciya da kuma kiɗima. Batan ɗa ai ba wasa bane, musamman ma mai lalura irin ta Abdul. Ya ce, na gode sosai Hasina matar albarka.
Ya faɗa cike da sakin fuska, duk da cewa babu walwala kwata-kwata a tattare da shi tun lokacin batan yaransa. Abin da bai sani ba shine Hasina fa bata yafe masa da zuciya ɗaya ba. Ta kudirce a ranta sai ta ɗauki fansar wannan marin da ya yi mata ko da za ta yi yawo tsirara. Abdul kuwa tun a ranar da ya tabbatar ba shi da wani mai ceto ko majibincin al'amuransa, duniya ta yi masa kunci, ya rasa inda zai fake ya ji daɗi. Shi kaɗai a dokar daji, babu ruwa babu abinci, sai dai ya yi 'yan tsince-tsincensa a ƙasa yana ci ko kuma ya karkaɗo kunnuwan fure ya ci. Ruwa kuwa sai sa'a yake haɗuwa da ruwan kududdufi ya sha. Gashi lokacin ƙarshen bazara ne, ba a fara ruwan sama ba, don haka babu wata inuwa mai daɗi ko wani damshin lema da zai zauna ya fake ya ji daɗi. A haka ya ci gaba da tafiya, idan ya gaji sai ya zauna ya huta. Tunani kala-kala yake yi, har tunanin da ya girma kwakwalwarsa a wannan yanayin sai da ya yi shi. Bai haɗu da kowa ba bare ya samu a taimaka masa. Wani lokacin haka zai zauna yana kuka, yana kiran abuna, ka taho ka taimake ni, yunwa za ta kashe ni, gashi ban san hanyar komawa gida ba. Ranar wuni na uku Hasina ta nemi izinin mijinta akan cewa za ta je duba wani ƙanin mahaifiyarta da ke kwanciya a asibiti. Kai tsaye ya amince mata don baya zaton ƙarya daga gare ta. Tana fita bata zarce ko ina ba sai gidan abokiyar cin moshanta da yake a ranar ma ta ƙi yarda direba ya kai ta. Ɗaukar Kulu ta yi suka wuce can wani ƙauye da ke kan hanyar fita gari, domin a can gidan bokan Kulu yake. Isar su ƙauyen Ɗandume ke da wuya, suka kutsa can ƙarshen garin inda gidan bokan yake. Daga nesa da gidan suka yi fakin motar, sannan suka ƙarasa ciki da ƙafa. Layi suka tarar, mata ne birjik waɗanda suka kauce hanya. Kowace jira take layi ya zo kanta. Nan dai suka hau layi har bayan shuɗewar awa ɗaya layi bai zo kansu ba. Hasina ta kalli Kulu da damuwa a fuskar da ta ce, "Ni fa na soma gajiya, kin san ƙarya na yi wa Alhaji cewa zan je duba kawo Basira a asibiti. Yanzu ina daɗewa za a samu matsala. Yana iya kiran inna, ita ko kin san kwafsa min za ta yi, bata iya rufin asiri ba." Kalanta Kulu ta yi da ɗan murmushi a fuskar ta ce, "Abokiya ta, ki kwantar da hankalinki, saura kaɗan ai mu ne akan layi. Kin san dama shi aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi." Tsagaitawa ta yi tana kallon Hasina don ta ga yadda ta karɓi zancen. Jin bata ce komai ba kuma har yanzu da alamun damuwa a fuskarta yasa ta ci gaba da cewa, "Haba hajiyata, ki ƙara haƙuri mana. Yanzu so kike mu koma ya ci gaba da tuhumar ki ɗansa har ya gano ke ce kika ɓatar da shi, ko so kike Abdul ya samu mai mayar da shi gida?" Jin tambayoyin da Kulu ta watso mata yasa hankalinta ya tashin goron zabi. Hakika ta yi ragon azanci da bata sa an kashe mata shi ba. Gashi yana son zame mata karfan kafa mai wuyar cirewa. Don haka dole ta haƙura har zuwa lokacin da layi zai zo kanta. Bayan shuɗewar mintuna 15 layi ya zo kansu, suka faɗa bukar boka. Sallama Hasina ta yi cikin ɓarin baki domin ta tsorata da yanayin wurin ainin. "Ke la'ananna," boka ya daka mata tsawa da ta saka uwar hanjinta kaɗawa yana faɗin, "Ba a min sallama a nan, don ko ba aminci kika zo nema ba." Jikin Hasina ne ya fara rawa, ta yi arba da mummunan mutumin da ke zaune a gabanta. Kasa yin magana ta yi, sai Kulu ce ta yi magana cikin ƙarfin hali ta ce, "A yi haƙuri boka, bata sani ba ne, a kiyaye gaba. In ba haka ba ina iya mai da mutum kiyashi." Cikin barin jiki Kulu ta ja hannun Hasina ta dankwafar da ita suka zauna tare a gabansa. "Me ke tafe da ku?" ya faɗa cikin sauti mara daɗin sauraro. "Dama abokiya ta ce na rako don ta kawo kukanta gare ka. Tana so a mallake mata mijinta kuma a hannu bokan ya ɗaga mata alamun ta dakata, sannan ya ɗaga kansa sama kamar mai nazarin wani abu. Can ya dawo da fuskarsa ya zuba wa Hasina jajayen idanuwansa ya ce, "Na sani kina son a mallake miki mijinki ya bar damunki game da ɓacewar ɗansa ko? Shi kuma ɗan a nisan tashi daga gida kuma a shafe masa tunanin gida da kowa da ya sani a kwakwalwarsa ko?" Cikin alamun mamaki ta gyaɗa kanta sama alamun tabbatarwa. Bayan ya juya ya ɗauko sauran tarkacen nasa, sannan ya koma juyowa kamar yadda yake a da. Bukkar ce ta yi shiru, baka jin komai sai 'yan surutan da boka ke yi ƙasa-ƙasa. Wasu ƙullin ƙyallaye ya ciro guda biyu ya miƙa mata ya ce, "Wannan na jan ƙyallen ki saka masa a ruwan wanka, ki tabbatar ya yi wanka da su, sannan garin maganin ya bushe a jikinsa. Na shuɗin ƙyallen kuwa ki tabbatar kin saka masa abinci ya ci, idan dai har ya ci to magana ta ƙare." Cike da murna ta karɓi ƙullukan ta saka a jaka tana godiya. A ranta ta ce, "Alhaji, ƙaryarka ta ƙare, sai na nuna maka ba a taɓa Hasina a zauna lafiya. Don kuwa kowa ya ci tuwo da ni to miya ya sha. Ja da ni tamkar kayi kashi a gonar fara ne. Ka san kuwa dole ne za ta rama." Muntsinar da Kulu ta yi mata ita ta dawo da ita hayyacinta. Kallon boka ta yi ta ce, "To boka, yaron fa?" Dariya sosai ya bushe da ita, can kuma ya gimtse kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Maganar yaron nan ki barta, asiri baya tasiri a kansa sosai. Sai dai yanzu nan zan miki aikin da zai mantar da shi kowa nasa, kuma za mu saka tsanar gida a ransa ta yanda ba zai wayoyo ba. Ke ko labarin jihar nan ba zai kuma ji ba ballantana ya dawo." Murna ce ta kama Hasina sosai. Wani ɗan kaskon ƙasa ya janyo mai kama da tukunya wanda ya kusan cika da wasu ruwan asiri ya ajiye a gabansa.
Ya shiga karanta wasu surkulle, sannan ya shafi saman ruwan a hannunsa, sai ga hoton taswirar Abdul ta bayyana a saman ruwan. Kuma ku gani. Babu musu suka matsa ya nuna musu ruwan. Ko ba wannan ne yaron ba? Gyaɗa kai ta yi, bata samu damar yin magana ba. Ganin Abdul zaune cikin rana yana sharar kwalla, duk ya lalace a cikin kwanaki biyun nan. Madalla, ya faɗa, sannan ya ciro wata tsabga da ke kusa da shi ya sake karanta wasu surkulle, sannan ya shauɗa wa tsabgar akan hoton Abdul ɗin. Take yaron yayi wata uwar zabura daga zaunen da yake, ya miƙe kamar zararre. Kallonsa sukulu suka yi da alamun rashin fahimta. Shi ko gogon ya taƙarƙare ya kwarara wata uwar dariya da ke barazanar illata musu dodon kunne. Sai da yayi mai isarsa sannan ya gimtse, aiki ya kammala. Wannan zaburar da kika ga yayi ta tabbata cewar aikin ya tafi yanda ake so. Cike da tsananin murna Hasina ta zaro kuɗi daga jakarta masu ɗan dama ta ajiye masa. Sannan suka miƙe suka bar cikin bukkar zuwa waje, inda yanzu akwai layi na wasu ɓatattu daga cikin mutanen da ke jiran fitowarsu. Takawa suka yi har wurin da Hasina ta faka motar da suka shiga. Sai kuma a lokacin ne ta duba agogon hannunta, zazzaro ido ta yi ganin agogon ya buga ƙarfe 2:30 na rana. Ita da ta baro gida ƙarfe 12:30, gashi yanzu har ta yi awa 2 a waje bata ma je asibitin ba. Cikin hanzari ta ja motar ta ta nufi cikin gari. A nan ƙofar asibitin ta sauke Kulu tare da bata kuɗin Napep, ta ce ta ƙarasa gida, ita tana sauri ne za ta shiga asibiti a gurguje ta dubo shi ta juya, gudun kada asirinta ya tono. Babu musu Kulu ta sauka a Napep ɗin zuwa gida, da yake ita tana girmama dukkan wani aiki na mugunta da kuma kare kai daga zargi. A gurguje Hasina ta dubo kawu Basiru, sannan ta juya zuwa gidanta. Ta sani sarai har zuwa lokacin Alhaji na nan bai fita ba. Ko da ta isa gidan ta tarar da 'yan sanda suna bincike, don haka cikin ta ya ɗori ruwa. Fargaba ce ta kama ta, kamar ta juya ta bar gidan haka ta ji, amma ba ta da mafita face ta tsaya a yi dukkan abin da za a yi. Ta sani dai kushewar baɗi sai baɗi, mai rabon ganin baɗi kuwa sai ya kai, don haka ta shige cikin gida kai tsaye. A ranar wuni na uku Abdul na tafiya galabaice, don idonsa ɗayan ma ya fara ganin dishi-dishi saboda yunwa da ta yi masa mugun illa. Gashi tun jiya yake cikin tsanani, yayi yayi kwakwalwarsa ta tuna masa wani abu game da shi amma ta kasa. Jin kafarsa ta yi tsami ya saka ya nemi wuri ya kwanta, da yake yamma ta riga da ta yi. Ko banza ma kafar ba wani warkewa ta yi ba, kasancewar ba a jima da yin aikin ba wannan kaddarar ta far masa. Gashi ya daina shan magani, wannan ya sa kafar ta ruruce masa. Dan takata da yake yi a dama yanzu ya kasa. Yana nan kwance yana sauraron kafarsa har bacci barawo ya sore shi. Wani bafatake ne ke gangarowa cikin jejin yayin da ya baro ƙauyensu ya nufi birni mafi kusa don kasuwancinsa. Ya ɗan yi nisa a cikin tafiyarsa, babu abin da yake sai tunani da kuma fatan ya isa kan babban titi da wuri yanda zai samu mota zuwa cikin garin da zashi. Bai yi aune ba sai ji yayi tuntuɓe da abu mai ɗan nauyi. Dubawar da zai yi haka sai ga yaro kwance kamar yana bacci. Ɗan ja da baya yana faɗin auzu billahi minash shaitanir rajim. Lura da yayi kamar yaron na neman taimako yasa ya matsa yana dudduba shi. A lokacin kuwa Abdul yana kwance ne a ɓarin fuskarsa da ke shafe, don haka mutumin bai gano komai ba sai da ya burkito shi da niyyar ya taɓa shi ya ji ko yana raye, sannan ya lura da halittar fuskarsa. Duk da gurin ya kwaso ƙasa sosai, hakan bai hana mutumin gane mummunar halittar yaron mai ban al'ajabi ba. Ja da baya yi da ƙarfi yana faɗin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. A daidai lokacin ne kuma Abdul ya buɗe idonsa ƙwaya ɗaya ya kafe mutumin da ido, sai kikkiftawa yake yi. Da ƙyar mutumin ya tattaro dukkan jarumtarsa ya ce mutum ko aljan? Abdul na jin wannan tambayar da sauri ya ce mutum ne fa, dan baya son mutumin ya tafi ya bar shi, don ko yau ce rana ta farko da ya saka ran zai samu taimako daga wani. Haka ita ce ranar farko da ya yi arba da wani mahaluki bayan ya riski kansa a cikin wannan jeji. Cike da ƙarfin hali mutumin nan ya matso ga Abdul yana tambayar sa wane ne kai, daga ina kake, ina iyayenka ko ƴan uwanka, me kake yi kwance a cikin wannan jejin kai kaɗai? A jere jero ma yaron waɗannan tambayoyi. Maimakon ya bashi amsa sai ya yunkura ya miƙe zaune yana faɗin dan Allah ka taimaka min da ruwa da abinci, yunwa nake ji sosai. Mamakin mutumin ne ya ƙaru fiye da farko, ba tare da yayi magana ba ya janyo salkar ruwan da ke cikin kayansa ya miƙa wa yaron. Karɓa Abdul ɗin yayi ya tada ita, bai ajiye ba sai da ya shanye ruwan nan. Kana ganin yanayin yadda yake shan ruwan ka san an daɗe ba a haɗu ba. Tausayinsa ne ya shiga ran bawan Allah nan. A take ji a ransa cewa zai taimaki wannan yaro, don ko da gani ka san yana neman taimako. Salkar Abdul ya bashi yana cewa na gode baba, saura abinci. Yaro yanzu ba ni da abinci a tare da ni dan ina cikin halin tafiya ne, amma tashi mu je gida na ka ci. Jikin Abdul har rawa yake yi, ya ɗauki sandunansa tare da miƙewa ya ce baba mu tafi. Girgiza kai kawai mutumin ya shiga gaba, Abdul na biye da shi a baya. Ganin cewa idan ya biye wa tafiyar Abdul lallai sai sun yi dare a hanya, kasancewar ƙauyen nasu da ɗan nisa. Hakan ya saka ya duka ya ce wa Abdul ya hau bayansa ya goya shi. Babu musu Yaron ya haye, dama ya gaji. Sanin ba shi da wanda zai kawo damuwarsa ne ya sa ya dangana. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade